Allah gyara shugabannin mu, Allah ba shugabanni ikon sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyansu. Mu kuma al'umma, Allah ba mu ikon yi wa shugabanni biyayya, amin summa amin. Ya Allah ka samu gama da duniya lafiya. Ya Allah ka samu na kowa da sharri, duk wanda nufi mu da sharri ya Allah ka mana maganin sa, amin summa amin. Ya Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani, ya Allah ka raba mu masharata, amin summa amin. Ya Allah ka sa ranar ƙarshen mu a duniya ta zama rana mafi farin ciki a gare mu, amin summa amin. Yanzu mai sauraro, agogon na sha ƙarfe 5 da minti 59 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai da ƙarfe 4 da minti 59 agogon GMT da kuma Ghana. A daidai ƙarfe 6 akwai labaran barka da asuba. Daga bisani za mu jira mai sauraro kan labarin da ya fi ɗaukar hankali da ma sauran shirye-shirye, da fatan zaɓe mu sana hankali domin a saurari shirye-shirye da muka tanadar waɗanda ba su da na biyu kai tsaye daga sauran gabatar da shirye-shirye mu da ke Floti mai lamba 64 gidan gona daura da su nema marhaba da ke Farm Center a birnin Kanon Dabo.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Rediyo mallakin hukuma ɗaya ne. Don haka Arewa Rediyo ba ta da wata nasaba ta mallaka da duk wata kafar yada labarai ta rediyo ko talabijin da sunanta yake kama da na Arewa Rediyo kamar yadda wasu suke zato.
Mita 93.1 a zangon FM.
Kasance da Arewa Rediyo domin samun ingantattun labarai, sauraron tattaunawa daga masana a fannoni daban-daban na rayuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da na ƙasashen ƙetare. Tara ko uku kenan da aka gina wannan kafa ta mita 93.1 Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka kenan. Mun sanar da mai sauraron mu halin da duniya take ciki a kowane lokaci. Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Mita 93.1 a zangon FM.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa kila rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC a Kano na iya zuwa ƙarshe nan ba da jimawa ba, za kuma ji menene dalili daga can birnin Abuja. Bayan kammala shiryawa tsab, yanzu haka ƙungiyoyin kwadugo a ƙasar nan sun jingine wata gagarumar zanga-zanga da aka tsara gudanarwa yau Laraba a faɗin ƙasar nan. An kama kwalaben barasa kusan 2,000 a jihar Jigawa sanadiyar ayyukan hukumar Hizba. Sannan a ƙetare za a ji yadda wata guguwa ta yi ajalin mutane 46 a Madagascar da Mozambique da kuma ƙasar Malawi. To sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba 23 ga watan Jumada Akhir shekara 1443 bayan hijira. Tafiyayen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 26 ga watan Janairu na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar da aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta jingine shirinta na gudanar da zanga-zangar lumana a yau Laraba, biyu bayan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na tsahirta janye tallafin man fetur a ƙasar nan. Tun da farko dai ƙungiyar ta sanya ranar 27 ga watan Janairu a raga 2 ga watan gobe Fabrairu a matsayin ranaku da za ta gudanar da zanga-zangar a ƙasa baki ɗaya. To sai dai wannan shirin ya tsaya cik biyo bayan sanarwar da gwamnatin tarayya da ke cewa za ta ci gaba da ba da tallafin mai har zuwa watanni 18 nan gaba. Jim kaɗan bayan wani taron gaggawa da aka yi kan yunkurin cire tallafin man fetur a Abuja, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC rashin jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya ce majalisar zartarwar ƙungiyar kwadago ta yi muhawara akan sabuwar matsaya da ta gwamnatin tarayya.
Ministan kuɗi da ta yi wancan bayani ta sake fitowa ta yi bayani bayan taro da suka yi da shugaban majalisar dokoki na ƙasa cewar gwamnatin tarayya ta janye wannan yunkuri nata da ta yi na janye tallafin man fetur. Saboda haka wannan man fetur za a ci gaba da sai da shi kamar yadda yake a yanzu. Uwar ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta samu wannan bayani a rubuce bayan tattaunawa da aka yi na tsawon lokaci. Wannan taro ya yanke hukuncin cewar ta cimma matsaya cewa a jingine ko a janye wannan zanga-zanga da aka shirya yi a ranar 27 ga wannan wata a matakin jihohi da kuma ta 1 ga wata da aka shirya yi a birnin tarayya Abuja.
Comrade Minjibir ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da jan hankalin gwamnati akan batun samar da ƙananan matatun man fetur a cikin gida da samar da ayyukan yi masu ɗorewa da kuma samar da mai a farashi mai sauƙi ga al'ummar ƙasa.
To a ɓangaren siyasa kuwa, da alama rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano na iya zuwa ƙarshe nan ba da jimawa ba. Yayin da shugaban kwamitin riko na jam'iyyar Mai Mala Buni kuma gwamnan jihar Yobe tare da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar suka gudanar da wani taro a birnin tarayya Abuja domin sasanta ɓangarorin da suke rikici da juna a jam'iyyar ta APC reshen jihar Kano. Idan za a yi tunawa dai, waɗansu bangarori guda biyu na jam'iyyar ta APC da suka haɗar da tsagin Sanata Ibrahim Shekarau sun tabbatar da Ahmadu Haruna Zago a matsayin shugaban jam'iyyar a wani zaɓe da suka shirya, daidai lokacin da tsagin da ke biyayya da gwamna Abdullahi Umar Ganduje suka zaɓi Abdullahi Abbas a matsayin shugaban riko na, wato a matsayin shugaban jam'iyyar ta APC. Sai dai wata babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hamza Ma'azu a watan Disambar shekarar 2021 ta amince da zaɓen shugabannin mazaɓu da na kuma ƙananan hukumomi da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau ya jagoranta, a daidai lokacin da tsagin gwamna Ganduje ya yi rashin nasara a kan karar da ya shigar a kan al'amarin. A ranar Talata ne dai aka gudanar da zaman sulhu tsakanin ɓangarorin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da na Sanata Ibrahim Shekarau a can birnin tarayya Abuja. Zaman dai ya samu halartar Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Kabir Ibrahim Gaya da tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Yakubu Dogara da ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da sauran makamantansu. A cewar gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar, wanda yana cikin zaman, ɓangarorin guda biyu sun nuna shirin su na yin sulhu tare da aiki tare don kuma mutunta juna.
A nan kuma, hukumar Hizba ta jihar Jigawa ta ce ta ƙwace kwalaben barasa guda 1,906 a wasu sumami da ta kai a lokuta daban-daban a faɗin jihar a shekarar 2021 da ta gabata. Kwamandan rundunar Malam Ibrahim Dahiru shine shaidawa kamfanin dillancin labaru na ƙasa a jiya Talata a Dutse, babban birnin jihar. Malam Ibrahim ya ce sun yi nasarar ƙwace giyar ne a otal-otal da wuraren shan barasa daban-daban da ke faɗin jihar. Shugaban hukumar ta Hizba a jihar ya kuma ce sun kama mutane guda 92 da suke zargi da aikata laifuka na badala daban-daban, waɗanda suka haɗa da mata masu yawon banza a lokacin sumaman nasu. Kwamandan ya ce laifukan da ake zargin mutanen sun aikata sun haɗa da caca da yawon tazubar da shirya liyafar casu a lokacin biki da dai sauransu. Haka kuma ya ce a tsokin lokacin hukumar ta Hizba ta rufe gidajen karuwai da dama. Malam Ibrahim ya kara da cewa a miƙa kwalaben giyar da aka ƙwace da kuma mutanen da aka kama ga 'yan sanda domin zurfafa bincike.
To shi ko tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Yakubu Dogara ya bayyana cewa har yanzu ba sanar da shi laifin da ya aikata a hukumance ba bayan da aka dakatar da shi, inda mai martaba Sarkin Bauchi Alhaji Rilwan Adamu ya dakatar da shi a matsayin jakadan Bauchi. Dakatarwar da ta biyo bayan harin da waɗansu mutane suka kai akan ayarin motocin sarakunan Bauchi da Dass, Alhaji Rilwanu Adamu da Alhaji Bilyamin Uthman, ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2021 da ta gabata akan hanyar su ta zuwa wani gari. Sai dai kuma a cikin wata sanarwa da shi da kansa Dogaran mai wakiltar mazaɓar Dazza Tafawa Balewa da kuma Bagoro ya sanya wa hannu, ya bayyana cewar duk da cewar an dakatar da shi din, amma har yanzu ba ba shi wata takarda a hukumance ba wadda ta tabbatar da matakin da aka ɗauka.
A kudu maso yamma kuwa, babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Usman Alƙali Baba ya ƙara aikewa da ƙarin jami'ai daga Abuja zuwa Ekiti domin ƙarfafa aikin 'yan sanda da ke jihar wajen tabbatar da zaɓen fidda 'yan takara na jam'iyyar PDP da APC cikin aminci da kwanciyar hankali. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Tunde Mubayo shine ya sanar da hakan ranar Talata.
Ya ce matakin wani ƙuduri ne na tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen fidda gwani na PDP da kuma APC cikin lumana, yayin da 'yan takara guda 11 za su shiga zaɓen jam'iyyar PDP ta hanyar tsarin wakilan jam'iyya a yau Laraba. Akwai 'yan takara guda takwas na APC da za su shiga zaɓen ta hanyar 'yar tunke a gobe Alhamis.
To nan kuwa fadar shugaban ƙasa ta sake mayar da martani akan kalaman suka da gwamna Samuel Ortom na jihar Benue ke yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akai-akai, inda fadar ta shugaban ƙasa ta sanya gwamnan a cikin jerin 'yan siyasa da suka gaza taɓuka komai a ƙasar nan. A wata sanarwa mai taken kalaman Ortom a gidan talabijin na Arise, mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya yi kirarin cewar gwamna Ortom na jihar Benue na riƙe da tarihi mafi daɗewa a cikin ƙasar na rashin biyan albashin ma'aikata da kuma haƙoƙin 'yan fansho. Garba Shehu yana mamakin dalilin da ya sanya a kullum gwamnan yake zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda bai riƙe haƙoƙin ma'aikata ba, maimakon Ortom ɗin ya mai da hankali wajen tara kuɗaɗe da zai biya albashi da bai biya ba a faɗin jihar tasa. Garba Shehu ya kuma yi zargin cewar har yanzu gwamnan ba zai iya gudanar da harkokinsa ba yadda ya kamata, duk da cewa zai karɓi kuɗaɗen nan na tallafi na bail out da kuma rance daga.